Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa cikin shirin Ina Mafita. Shiri ne da mukan tattauna da mutane daban-daban game da al'amuran da suka shige wa mutane duhu, wala Allah ko za a samu mafita. A yau dai shirin, kamar yadda kuke gani, za ku karɓi baƙuncin wato Comrade Alhassan Haruna, wato ɗan gwagwarmaya ne ƙwato wa matasa 'yanci. Ganin haka ya ga dacewar muka ga dacewar gayyato shi shigo wannan shiri don bayyana hanyoyin mafita ga matasa, musamman a jihar Kano. Comrade, sai kai sallama da masu kallon mu.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah masu sauraro, masu kallon mu.
To, Comrade, ga ka a cikin shirin Ina Mafita. Wato za mu kalli yanayin yadda matasa a wannan lokaci, kuma matasa in za mu ce ma gaba ɗaya a arewacin Najeriya an bar su a baya. Mu ɗauki jihar Kano wanda a nan kake, kuma a nan misali aka ɗan soma gudanar da gwagwarmaya dai na ƙwato matasa 'yanci. To, zuwa yanzu kuma ina aka sa gaba, kuma wane hanyoyi ake bi don ganin matasa sun farga inda aka bar su a baya a matakai daban-daban?
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi, na ɗaya ina wa Allah godiya da ya bamu wannan dama domin mu zo mu gabatar da abin da muka sa a gaba. Abin da ya zamanto cewa shekara da shekaru mutum ne watakila shi kaɗai ko tare da 'yan tsiraru suke dagewa akan abin da ya shafi al'umma, musamman abin da ya shafi al'ummar jihar Kano, kuma musamman matasa. Allah cikin ikonsa, a cikin abubuwan da na yi, misali ni kaɗai na samu nasarori da yawa wanda ya bani dama kuma ya yunƙurar da ni a cikin zuciyata cewa lallai ya kamata in yi ƙoƙari in zo in haɗo kan matasa, musamman matasan jihar Kano gaba ɗayansu, domin mu zo mu zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya, domin mu samu mafita a gare mu a wajen tafiyar da rayuwarmu da yadda muke kasancewa a cikin wannan jiha. Idan ka duba cewa wato tarihi da kuma duk maganganu sun zo cewa al'umma fa da bata raya matasanta ba, to wannan al'umma wato ba ta da gaba, wanda bature yake cewa future. Yawanci kamar a ƙasashen Turai za ka ga cewa babu matasa sai tsofaffi, saboda su da daɗewa shekara da shekaru sun fito da tsari na tafiyar da iyali wanda ya hana su daga ɗa ɗaya za ka yi wahala ka samu bature ya ƙara ɗa. To amma mu a nan sai Allah ya albarkace mu da tasirin addini, ya zamanto cewa mun ɗora a zuciyarmu cewa kowa Allah ya kawo duniyan nan, Allah ne zai bashi mafita, kuma Allah ne zai bashi abincin da zai ci. To wannan ya sa muka samu ci gaba wajen al'ummar da muke da su, matasa suka yi yawa. To wannan abu ya dame mu sosai, kuma a koda yaushe ni abin da yake a zuciyata shine a koda yaushe ana cewa wai mu a arewa ba mu da shugabanni. To sai wani tunani ya shiga zuciyata, to kai mai mu wannan maganar, kai a matsayinka mai kai, wata hanya ka fito da ita da ya zamanto mafita ga al'umma, musamman matasanmu na jihar Kano wanda ga su nan ba su da alƙibla, kullum sai dai ka ji an kama su akan shaye-shaye ko waɗansu ayyuka wanda ba su da kyau, kuma rayuwarsu tana lalacewa, prison prison sun ciccika, kuma su kansu ba su da alƙibla. Akan haka na zo na tashi wajen shekara 3 ina wannan tunani, sai Allah ya taimake ni nima na samu wani training da na yi wanda ya buɗe min idona akan wato harkar gwagwarmaya. Ka san ita wannan harkar gwagwarmaya ta daɗe a kudu, ita ake kira advocacy.
To misali kuma mu kalli yanayi, shin ita wannan ƙungiya ta, ina tunani ƙungiya ka misali, me aka sa, me ake so a cimma?
Eh, alhamdulillahi, nan nake so in kawo ka. Sai muka zo muka kafa ƙungiyar matasan Kano Advocacy Organization. Ita wannan ƙungiya mun kafa ta ne akan doron wucewa matasa gaba, domin ta yi amfani da doka wajen tabbatar da cewa haƙƙi da 'yanci na matasa ba a danne shi ba. Kuma wannan ƙungiya ta fito da rajin cewa za ta yi gwagwarmaya akan duk abin da ya shafi matasa, musamman kuma al'ummar jihar Kano gaba ɗaya. Matasan nan zai iya zamantowa ko ina suke a state ɗin Najeriya, a jihohin Najeriya, ko kuma a ma wata ƙasar suke gaba ɗaya. Matasan Kano ne kuma suna da haƙƙi a wannan ƙungiya. Ita wannan ƙungiya abin da za ta sa a gaba shine, na ɗaya, Muna nan muna ƙoƙari akan aikin da za mu yi. Akwai wata doka da aka yi, Local Content Act 2010, wadda doka ce wadda wata ƙasa ta yi, ta ce duk wani kamfani, duk wata ma'aikata wadda za ta zo wani gari ta buɗe wajen sana'arta, dole ne wannan haƙƙi, wannan al'umma wajen suna da haƙƙi a kanta.
Na'am. Mm. Mm. Eh. Na'am.
Shi yasa yanzu a kudu aka riga aka yi mana nisa. Su yau in kamfani ya zo sabo, kafin ma ya fara operation za su zauna, kafin ya fara aiki za su zauna su miƙa masa kundi cewa ga buƙatunmu fa, sai fa ka yi mana sannan za ka fara aiki.
Mm. Mm. Na'am. Na'am.
To amma mu nan da yake ba ma bibiya irin waɗannan abubuwan, ba ma yin haka.
Mm.
To wannan doka za mu bi ta. Kamfanonin layukan wayoyi da suke Kano suna wa matasa a kudu horo na sana'o'i da yawa da ɓangaren kwamfuta da wai da abubuwa da sauransu, amma ba su taɓa yi a nan ba ko sau ɗaya.
Mm. Mm. Sana'o'i. Mm.
Mu kuma mu muka fi al'umma, muka fi kowa yawa, mu muka fi matasa, muka fi kowa yawa, saboda mu muka fi amfani da layukan wayoyin nan.
Mm. Na'am.
To amma saboda an rena mana jadawali, mu an san ba mu san yancin mu ba, an san ba mu da makama, shi yasa ake taimana wannan hawan kawara.
Mm.
To a yau in Allah ya yarda, ƙungiyar matasan Kano tana nan. Daman kwanan baya wata gwamnati wadda ta goce ta wuce ta yi wata doka wadda ta faranta mana rai akan wannan abu na corporate social responsibility, wato haƙƙin al'umma akan wannan masana'antu, akan wannan kamfanoni.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
To za mu je gidan majalisa ta jihar Kano, za mu zaɓo waɗansu zakakuran 'yan majalisa wanda suke zaɓaɓɓu.
Mm. 'Yan majalisu, eh.
Za mu kafa kwamiti wanda zai zaɓo su, ba ruwanmu da jam'iyyar da suke, saboda ƙungiyar matasan Kano ba ƙungiyar jam'iyya ba ce, ba ta biyayya da siyasar ɓangaranci.
Mm. To misali comrade, ban datse ka ba, misali comrade, su wannan matakai da kuka biyo, shin kuna gani hakan kwalliya na biyan kuɗin sabulu ko kuma zai biya kuɗin sabulu, musamman yanda aka ɗauko wannan tafiya, kuna samun haɗin kai ta ɓangarori daban-daban?
Alhamdulillah, alhamdulillah. Kaga March aka yi mana, in kai ka tafi Corporate Affairs Commission, akwai abinda ake cewa public search.
Na'am.
In kai searching ɗinmu, ƙungiyar matasan Kano Advocacy Organization, zaka ga cewa on March aka yi mana register.
Mm. Rijista. Na'am.
To kuma March ɗin nan sai wannan cuta ta muguwar cuta ta coronavirus ta shigo, sai aka hana kowa motsi.
Corona. Mm. Na'am.
To sai daman a kundin wannan ƙungiya na ƙungiyar matasan Kano strategy document ta kawo ɓangaren cewa za a yi amfani da wato social media, ita ake cewa filin uwa ba ta da mama ne ko menene, za a yi amfani da ita wajen samo mambobi na wannan ƙungiya.
Mm. Na'am. Na'am. Eh. Eh.
To a yanzu alhamdulillah ina so in faɗa maka cewa na ɗaya, muna da mambobi a duk 44 local government na Kano State.
Na'am.
Muna da sama da mutum 1000 da muka yi generating, muka samu daga wannan ɓangare yanzu.
Mm.
Saboda wannan mambobi da muka samu, daman niyyar mu akai shine za mu kafa shugabanci 44 local government da wakili da PRO da sakatare da chairman da treasurer da kuma mataimakansu wanda za su zo daga baya.
Mm. Mm. Mm.
Alhamdulillah yanzu an kafa wakilai 44 local government.
Mm.
A yau insha Allahu 5 ga watan August sunaye na PRO za su fito na 44 local government, sannan za a shiga magana sakatare da sauransu.
Mm. Na'am. To misali comrade, a yanayin yanda ake wannan tafiya, duk tafiya dai akan gamu da wasu al'amura dai a ciki haka. Ku tun da kuka fara wannan tafiya, misali aka ƙirƙiri wannan ƙungiya ta matasan jihar Kano, ka san wasu sukan la'akari da cewa za a shiga ko kuma za a amfani da matakai na gwamnati, kuma za a shiga gwamnati a dinga neman taimako ko kuma yaya. To ku wane hanyoyi kuke bi wajen samar da kuɗaɗen gudanarwa misali? Ka san komai sai da harkar gudanar, sai da abubuwa da za a gudanar da al'amura.
To haka ne, haka ne, haka ne. To alhamdulillah daga rajistar ƙungiyar nan har zuwa ofis ɗinta da aka biya, har abubuwan duk da ake mata, daga aljihunmu muke yi.
Mm. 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 Mm.
Ka san Bahaushe shi duk inda ka ce ga mafita, ka kira shi ka zo ka ce ya kawo kuɗi, to da ka samu mutane duk kowa ya fashe.
Mm. Mm.
To amma shi yasa muke amfani da kuɗinmu daga aljihunmu.
Mm. Na'am.
Idan ta kafu nan gaba akwai agencies, wato na gwamnatoci wanda suke na ƙasashen waje, wanda suke shigowa suna taimakawa ƙungiyoyi.
Ma'aikatu kenan. Eh. Eh. Mm.
Ƙungiyar matasan Kano ita ma za ta nemi wannan taimako akan waɗansu ayyuka da za su yi, wanda za mu haɗin gwiwa, wato wanda ake kira partnership, kamar yadda muka yi da ƙungiyar Human Rights and Social Advancement a nan Kano.
Mm. Na'am. Eh. Mm.
Kuma za mu yi da sauran ƙungiyoyi gaba ɗayan Allah su yarda, da za mu ga samun hanyoyin da za mu ga samun kuɗin zartar da waɗannan abubuwa.
Na'am.
Duk ya zamanto duk akan ayyukan da za mu yi ne.
Eh.
Kaga alal misali yanzu kaman danna haƙƙi, ƙungiyar matasan Kano ƙungiya ce ta yaƙi da haƙƙin Bil'adama, wato yauwa, kamar za ka iya ce mata human right organization kenan.
Kare haƙƙin bil'adama kenan. Human right, eh.
A cikin manufofinmu na objectives da aka yi mana rajista tare da Corporate Affairs Commission, an ce mu ƙungiya ce ta kare haƙƙin ɗan adam.
Na'am.
To akan wannan ma muna nan za mu gwagwarmaya a kai, amma a yanzu alƙiblar mu ita ce yauwa, muna kafa shugabanci, sannan zai daga baya za mu zo mu ɗora ayyukanmu da suke gasu nan da yawa wanda na fara lissafa maka, na kamfanonin wayoyi, na kamfanonin construction companies da suke mana underpass da overbridge.
Shi ne samo wa matasa mafita tukun. Na'am.
Duk za mu zo mu kansu mu tabbatar cewa shin scholarship mutum nawa suka taɓa bayarwa, mutum suna da mutum 10.
Eh.
Akwai Freedom of Information Act, za mu yi amfani da shi mu nemi bayani a wajensu na cewa su yi mana bayani mutum nawa suka taɓa taimakawa wanda suke yan asalin jihar Kano ne.
Na'am.
Ga university university nan ana ta buɗewa, ba shin scholarship mutum nawa suka ba yan asalin jihar Kano suka taimaka musu, musamman matasa? Duk waɗannan abubuwan yana cikin aikinmu.
To kuma bara mu tafi hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo sai shirin zai ɗora. Masu kallon mu, kada ku shafa, kuna kallon shirin Ina Mafita ne, inda muke tattauna da Comrade Alhassan Haruna Ɗanbatta, kun dai ji, wato shugaban ƙungiyar matasan jihar Kano, wanda ƙungiya ce ta gwagwarmaya kuma ƙwato matasa haƙoƙinsu. Kun dai ji irin bayanan da yake. Za mu tafi hutun takaitaccen lokaci, da zarar mun dawo kuma shirin zai ɗora.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata, kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
A daidai lokacin da jama'a ke jimurin samun labarai da rahotanni gami da shirye-shiryen managarta daga madogara a Bartin Ƙaho, mujallar Matashiya na farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu masu ilimantarwa, faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Laraba, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku akan addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Ina Mafita da ke kallon ƙalubalen da al'umma ke fuskanta a ɓangare daban-daban zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 4 na yamma. Shirin Ana Yi da Kai da ke kallon dukkanin al'amuran da suka shafi al'umma ta kowace fuska zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 10 na dare, yayin da shirin Ciki da Gaskiya wanda muke bawa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su zai ke zuwar muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na dare. Shi kuwa shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowanne wata. Shirin 'Yar Cikin Gida wanda muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Dandalin Kannywood da ke tattaunawa da jarumai daga masana'antar shirya fina-finai zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare. Sirrin Ma'aurata shiri ne wanda ke ɗauko ƙalubalen da ma'aurata ke fuskanta tare da warware su ta cikin shirin. Zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 3 na rana. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube domin samun damar kallon ƙayatattun shirye-shiryenku managarta. Za ku iya bibiyar sauran shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook @mujallarmatashiya ko kuma Twitter @yanmatashiya har ma da Instagram @mujallarmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanninmu kuwa za ku iya bibiyar shafinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, muna alfahari da ku.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. A Comrade, kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci, kana bayani akan yanayin samar da scholarship, wato gurabe da kuma a makarantu, manyan makarantu, jami'o'i da dai sauransu.
Haka.
So a shi wannan tafiya ta ina wannan ƙungiya ta wannan kasancewar shirin Ina Mafita ne na nema wa matasa mafita ne gaba ɗaya. So yanzu misali ƙungiyarku ta sa gaba akan ƙwato wa matasa haƙoƙinsu kuma nema wa matasa haƙoƙinsu wanda Ake danne musu, musamman nan arewacin Najeriya kuma na nan jihar Kano.
Haka ne.
To mu kalli ɓangare na duk wata ƙungiya idan ta zo, wani lokaci kakan ga siyasa ko wani abu ya zo ya shige ta ya dabaibaye ta a danne ta. Kowane irin matakai kuka ɗauka don kare kai daga wannan faɗawa tarkon 'yan siyasa ko kuma wani abu? Wannan ƙungiyar taku tana da alaƙa da siyasa ne ko ya ne?
To alhamdulillah, ƙungiyar matasan Kano Advocacy Organization ba ƙungiyar siyasa ba ce.
Na'am.
Kuma sannan ba ta yi wa wata siyasa ko jam'iyya biyayya.
Na'am.
Kuma ba za ta yi ba.
Na'am.
Kuma ina jaddada maka cewa daga ranar da ƙungiyar matasan Kano ta yi kuskure ta haɗa ayyukanta da siyasa, to daga ranar ta ruguje.
Na'am.
To saboda tsoron wannan abu, ba za mu taɓa bari harkar siyasa ta shigo mana ba. Ina tabbatar maka cewa duk a cikin shugabanni na local government chapter da za a kafa, bayan na zonal da za a kafa nan gaba, da kuma na jihohi 36 state na Najeriya, wanda har akwai wani matashi a America ya turo yana buƙatar certificate na ƙungiya wanda za a buɗe New York chapter.
Na'am.
Akwai Abdullahi Yakudima, shi ma ya turo daga Saudi Arabia, za a buɗe Saudi Arabia chapter. To idan muka bari, mu muna da wato Manufa mai wanda muke ganin za ta ɗauke mu, za ta samu mana mafita.
Manufa. Na'am.
Ba sai mun haɗa kanmu da 'yan siyasa ba. 'Yan siyasa su je su yi harkar su, mu kuma muna yin harkar mu ne ta al'umma domin mu kare mutuncin al'umma akan haƙƙin da suke da shi a wajen 'yan siyasan nan.
Na'am.
So kaga idan muka shiga cikin 'yan siyasa, mun riga mun narke, wato ya zamanto cewa al'ummar da matasan ya zamanto kenan ba su da mafita ma gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
To duk wanda ya kuskure ya haɗa aikin ƙungiya da aikin siyasa, ina tabbatar maka akwai standard committee wanda ƙungiya tana nan ta fitar da shi. A yau in ka haɗa aikin ƙungiya da siyasa, to ina tabbatar ma washe gari zaka ji an sauke ka, saboda ba za mu taɓa yadda da irin wannan abu ba.
Na'am.
Mun ga yadda ƙungiyoyin gasu nan, kowa shawarar da zai ba mu shine kar ku yadda siyasa ta shigo. Ni kuma daman ko bincike kai a kaina zaka san cewa ni ba ɗan siyasa ba ne. Ni ɗan gwagwarmaya ne mai rajin ƙoƙari fitowa da al'umma mafita, musamman matasa.
Na'am.
Shi yasa ba za mu yadda siyasa ta shigo ba.
To kuma ga kasancewar wannan shiri ne Ina Mafita, tunda dai duk gaba ɗaya ana dai magana ne akan hanyoyin samun mafita a tsakanin matasa. Kasancewar shirin yana hararen mu, a taƙaice me za ka ƙarƙare da shi na shin matasa, shin shigowa cikin wannan ƙungiya shine mafita a'a ko kuma ba da gudunmawa shine mafita a taƙaice?
To alhamdulillah, ka san kowa akwai irin gudunmawar da zai bayar. Wani a nesa yake, wani a kusa yake. Duk wanda yake a kusa za mu so ya shigo ciki.
Na'am.
Wanda yake nesa, wanda muna nan tare da su, akwai gudunmawar da su ma za su iya bayarwa.
Na'am.
Ka kamar taron mu na Ɗanbatta da muka yi na ƙaddamar da take na ƙungiya, akwai wanda suka taimaka, akwai wanda suka yi ƙoƙari.
Eh, eh.
Kuma muna kira ga matasa gaba ɗaya cewa su sani fa ba wanda zai samo mana mafita in ba mu zo mun haɗa kanmu gaba ɗaya mun samo wa kanmu mafita ba.
Na'am.
A shi yasa wannan ƙungiya ta ƙungiyar matasan Kano ta kira a gare ku, ku zama jajirtattu masu kishin al'ummarsu, musamman masu kishin kanku. Idan ta yi kira ku fito domin mu zo mu nemi haƙƙinmu, mu nemi 'yancinmu, mu yi gwagwarmaya akan gaskiya, ba akan siyasa ba, akan abin da ya shafi al'ummarmu, domin mu fitowa da kanmu mafita wadda za ta ɗore akan rayuwarmu.
Na'am. To comrade, ko masu kallon mu, kada ku sha'afa, a kuna kallon shiri ne inda muka tattauna da Comrade Alhassan Haruna Ɗanbatta, ɗan shugaban ƙungiyar matasan jihar Kano kuma ɗan gwagwarmaya, wato na ƙwato wa matasa haƙoƙinsu, kuma dai ana shiri ne akan Ina Mafita, nema matasa mafita. Kun dai ji irin bayanan da ya yi da ma dukkanin shawarwari da ya bayar da kuma kira dai da matasa kan su shigo wannan tafiya don su ba da gudunmawarsu ta fannoni daban-daban. A madadin Comrade, ina fatan wani lokaci idan an ƙara samun dama mu ba da gayyata za a amsa mana.
Insha Allah, insha Allah. Muna godiya, kuma ƙungiyar matasan Kano tana yi wa mujallar Matashiya godiya saboda taron mu ma na kwanan baya sai da aka tura mana reporter. Muna godiya sosai kuma Allah ya ƙara muku ɗaukaka.
To a madadinsa da ma wacce take gudanar gabatar da wannan abokiyar gabatar da wannan shiri Maryam Muhammad, sai shugaban shirin Abubakar Murtala Ibrahim, ni sunana Ahmad Aisam nake cewa ku kasance da mujallar Matashiya ko da yaushe.